Yau muna 27 ko da 8 ne ko? Muna 28 ga watan Jumada Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 19 ga watan 11 shekara ta 2025. Muna cikin Kitabul Qada. Malam ya ce wa an Abi Maryam al-Asdi, an karbo hadisi daga Abu Maryam al-Asdi radiyallahu anhu, yarda Allah ta kara tabbata gare shi, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala ya ce man wallahu Allahu shay'an, duk wanda Allah subhanahu wataala ya mika mashi shugabancin wani abu min umuril muslimina, daga cikin al'amuran musulmi, fahtajaba an hajatihim, sai ya ɓoye daga biya musu bukatarsu, ya sa shamaki ba a ganin shi balle a gaya mai buƙata ya biya ma mutane buƙata ko ya shayi musu hawayensu. Wa faqirihim, kuma ya sa shamaki, ya sa tsaro daga talaka, talaka wanda yake mulki ba su ganin shi. To duk wanda ya wannan, ihtajaba Allah, Allah ta'ala zai sha makance duna hajatihi, kuma bayan buƙatar shi. Ma'ana shi ma Allah ba zai bai mai buƙata ba. Akhrajahu Abu Dawuda wa Tirmidhi. Abu Dawud da Imam Tirmidhi suka rawaito wannan hadisin. Ana hadisi yana nuna mu wato duk wanda Allah subhanahu wataala ya bashi wani abu daga cikin shugabanci, to kamata yayi wato ya zamanto yana da alaka da talakawa, yana da alaka da waɗanda yake shugabanta, ba tare da wato ya hana su ganin shi ba. Kamata ya ce kai tsaye waɗanda kake mulki suna da damar ganinka, kuma su gaya ma kukanka, kuma ka saurara, kuma ka shaye masa hawaye. Wannan shine amfanin shugabanci. Da haka hadisi yana nuna mana cewa duk wanda ya shugabanci kowane al'amari daga cikin al'amuran bayan Allah, to kada ya sa shamaki da shi da su, kada ya hana su ganin shi, kada ya hana su ganawa da shi, kada ya ɓoye ba su ganin shi. A duk wani shamaki da duk wani tsaro da duk wani rishin ganawa da yake faruwa, ya kamata ya sauƙaƙe musu shi, ya raba su da shi. Duk lokacin da suka zo ganin shi, to ya kamata ya ba su damar ganin shi, domin su ne yake mulki, su yake ma shugabanci. Idan bai saurare su ba, za a saurara? Saboda haka ya kamata duk wanda Allah ba subhanahu wata'ala shi kowane irin shugabanci, shay'an min umuril muslimin aka ce, ba wai sai shugabanci na gari ba ko na ƙasa ba, duk shugabancin da za a baka, duk matsayin da za ka samu, ko malami ne kai, bai kamata kana sha makance ma mutane ba. Allah ya baka girma na malanta, to bai kamata a ce kana ɓoyewa ba. Me za ka ɓoye ma? Ilimi ya da shaki ba da shaki, saraka bai kamata ka ɓoye ba inda ba a ganin ka ba. In an zo gidanka ma ba yiwa a gane ka, kana cikin gida ka ɓoye, a zo a yi ta buga gida ka ƙi buɗewa. Kuma an gane ka ma misali cikin gari aka ma akwai tambaya, sai ka ɓata rai ka ce nan za a tambaya ga hanya. Da wadda waɗannan abubuwa ya kamata duk wanda Allah ya ba shugabanci na al'umma, ya kamata ya shaye da irin waɗannan abubuwa ɗin. Ga mutum ga ka ga shawa, tambaya ce za a yi ma a matsayinka na malami, sai ka ce ka iske na makaranta, ga ka gashi. To abin da za a yi makaranta nan ma ba sai a yi ba, sai ka amsa mai tambaya ce ba wata doguwa ba, wani ba iko a'a ne, sai ka amsa mashi kawai. To haka ma wani abin daban, duk wanda Allah ya ba shugabanci, ya baya jagoranci na kowane al'amari daga cikin al'amarin musulmi, in dai kana ɓoye ma waɗanda kake jagoranta, waɗanda kake shugabanta, to kai ma Allah subhanahu wataala zai hana ya biya maka bukatarka.
Saboda haka narko ne ake yi da ban tsoro ga dukkan mutumin da ya samu shugabanci, to bai kamata ya ɓoye ba. Da can kayan ka samu ana ta ganin ka, ka samu shi kenan sai ka ɓoye. Haka ba daidai ba ne, kai ba mutane shigo shigo ba zurhi. Duk shugabancin da za a ba kowane iri ne, da na ƙasa, da na gari, da na jiha, da na minista, da wane ne, duk shugabancin da za a baka, da na malanta, matsayinka na malamin makaranta, matsayinka na limamin juma'a, matsayinka na alkali, duk shugabancin da za a baka, da ya kamata da yadda kake, ya kamata ka san yaya kake da wannan matsayin. In kai malami ne, ka san dai duk wanda zai zo wurinka tambaya ce za a yi ta mi tambaya addini ne za yi, ya za a yi alwala, ya za a yi tsarki, ya za a yi sallah, matsala ta samu kaza ga sallah, ya samu aure, ya samu matsala cikin aure da shi da iya, shi ne kawai. Saboda haka duk wanda kaga ya zo wurin malam, galibi dai duk cikin mutum 10 mutum ɗaya ne zai cewa malam a taimaka mana ba da kuɗin abinci, wanda bai sa hakikanin malam ba. Shi ba malanta yake kallo ba, ga kanan cikin mota, ga kada gida, ga kada kaya masu kyau, kan mai kuɗi ne kai, ka ɗauko ka bashi. To amma dai mutum tara duk suna zuwa ne don mi? Don a yi tambaya addini, ko kuma a yi bara addu'a, wata matsala, mala a kama mana da addu'a, shine kawai. To kaga bai kamata saboda mutum ɗaya ba ka ki ganawa da mutane tara ba. Mutum ɗaya ɗin nan da wuya ma ne cikin mutanen nan guda tara a ce an samu wani wanda za a yi cewa shi ga abin da yake so wurinka, in dai ba harka addini ba ce. Allah ya kiyaye. Wa na bi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qal, an karwa hadisi daga Abu Hurairah ta Allah ya kara mashi yarda, ya ce la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya la'anci ar-rashiya, mai ba da cin hanci, wal murtashiya, da wanda ake ba cin hancin, fil hukmi, a wurin hukunci, wurin zartar da hukunci. Mana duk wanda yake mika cin hanci ga alkalin da za a yi hukunci, to su bin duka Allah ya tsine musu. Rawahu Ahmad wal arba'a, Imam Ahmad da malamai guda huɗu suka rawaito wannan hadisi. Wa sahha wa hasanahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne mai kyau. Wa sahahu Ibn Hibban, Ibn Hibban ya inganta shi. Wa lahu shahidun min hadith Abdullah bin Amr, kuma yana da hadisi da yake mai shaida daga hadisin Abdullahi dan Amr inda al-arba'ati illa an-Nasa'i, a wurin malama guda huɗu sai dai Imam an-Nasa'i ne kadai ban da shi. Saboda haka kenan hadisi yana nuna mun cewa duk wanda zai ba da cin hanci to yayi abin da baya da kyau. Duk wanda zai karɓi cin hanci shi ma yayi abin da baya da kyau. Sa'annan a wata riwaya an samo kari cewa warra'isha bainahuma, da kuma mai shiga tsakaninsu, wanda zai karbo daga mai badawa ya kai mu mai karɓa, shi ma wanda ake aiki ya kai cin hanci, shi ma Allah ya tsine mashi albarka. Yawa kenan rashuwa ba ta da kyau. A rashuwa Allah ta'ala ya faɗe ta cikin suratul Baqara, ya faɗi hukuncin ta cewa wala takulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukami litakulu fariqan min amwalin nasi bil ithmi wa antum ta'lamun. Allah ce kada ku ci dukiyoyinku tsakaninku da ƙarya, ku mika wannan dukiyoyin zuwa ga alƙalai domin su yi maka hukuncin da kuke so, don ku ci wani ɓangare na dukiyoyin mutane da zunubi, alhali kun san ba ya da kyau. Ka ba da dan ma hukunci, dan alƙali ya ma hukunci cewa kake da gaskiya, abokin shari'a ka baya da gaskiya. To wannan baya da kyau. Da haka kenan hadisi yana nuna mamu cewa alƙali ba a bashi komi. Kuma shi alƙali mai shari'a, dangane da dukiyoyin da ake bashi, malamai sun ce guda huɗu ne. Akwai dukiya ta farko da ake bashi, ita ce cin hanci. To cin hanci haramun ne, ga hadisin shi mun gani.
Ba a ba da cin hanci, domin cin hanci dama ana ba da wanda bai da gaskiya shi ke ba da cin hanci. Mara gaskiya ko? Shi ke ɗaukar galibi, inda wurin shari'a ne. Da kaga dukiya na hitawa, to wanda ya ba da kuɗin nan shine baya da gaskiya ke so a bashi gaskiya. Amma akwai inda ake cin hanci wanda ba wurin alƙalanci ba, kamar wurin kwastam, wurin duwan. Nan ka iya badawa saboda haƙƙinka, kayanka ne ke ga hannunsu, ko ba haka ba? Yawa, kayanka ne suka ƙwace, suka ce ga tarar da suka ma, kuma ka iya lallaba su ka ba su wani abu don sakan maka kaya. Bayan kayanka na da takardu, amma kuma duk da haka nan ka shiga wata doka tasu, in an shi ma kaya, kaga wannan larura ce. Kayanka ne ba kayan wani ba ne, kake so karɓi kayanka ta kowace hanya. Wannan ya zama larura ce ka karɓa. Amma alƙali galibi in ka ga an ɗauki dukiya an bashi, to akwai wata baban za ba haka kawai mun an kai ni ƙara na zo na ba da kuɗi, ka san to da walakin. To akwai wato cin hanci baya da kyawu a ba, kamar yadda hadisi ya nuna, la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-raisha wal murtashi wal murtashiya, ko ar-rashiya wal murtashiya, mai badawa da wanda ake ba. To kaga wannan haramun ne, baya da kyawu. Sa'an nan akwai kyauta. Akwai kyauta da ake ba alƙali mai shari'a. Kyauta ce ka bashi, ba sai shari'a ta zo ba. Duk kwana biyu in ka kewaya wurin shi da ya envelope ɗinka sai ka bashi. Kyauta ce wannan, ba shari'a ke gabanka ba, ko ba wata kake jira ba. To shi ma ba ya da kyawu. Kyawun shi aka ce inda ma kana mai kyauta tun ya kawo wannan matsayin, to ba lai sai ka ci gaba. Da dama tun Allah bai kawo shi matsayin alkali ba, tun dama kun daɗe da sanin juna, kuma Allah ya maka wadata sama gare shi, kuma duk kwana biyu kana mai kyauta, to dan ya zaman ka mashi ba wani abu ba ne. Amma dai shi ma duk da haka na an ce tunda yanzu ba da ba ne ya canza, ya kamata kai ma ka hakura ka ƙyale shi. Saboda wata rana shari'a tana zuwa ai. Ka saba yi mai alheri kaga kuma baka da gaskiya, kaga gaskiya zai baka saboda kirkinka. To shi yasa shi ma baya da kyawu, amma dai mutum yayi ba laifi ba ne, saboda dama kana yi. Dama tun bai san ya kawo wannan matsayin ba, kana taimaka mashi, kana kyautata mashi, babu laifi a cikin wannan. Amma dai zan samu ne a bari. Yawa, in dai ta kama yana da buƙata, kaga ya ɗauko na aiki ya yi ƙarfin shi, to kaga sai ka kama mashi, tunda dai dama kuna tare. Amma haka kawai wannan baya da kyau. Sannan akwai albashi. Ima albashi malamai sun yi saɓani game da albashin alkali. Alkali za a zanki biyan abin nan albashin shi a matsayin alkalanci ko matsayin ma'aikaci. In saboda alkalanci ne, to duk da ya yi shari'a sai a bashi kuɗin shi na shari'a. Duk da ya yi sai a bashi. Amma su ko malamai sun ce ya halitta a yi in dai ba ya da wani aiki sai wannan ya tsaya, kuma tun da sai kullum dai yana ta shari'a, yana ta raba gardama tsakanin mutane. To kaga yana buƙata abin da za a ci da iyalin shi ko? Ƙarshe yasa ma suka ce a samu alkali wanda yake mai kuɗi a shugabantar da shi, ya a shugabantar da talaka. Mai kuɗi ne, yana da gona, yana da wuraren kiwo na kifi ko kuma wuraren abin nan kwai, ko kuma ɗan kasuwa ne yana da shaguna, amma babban malami ne, ba naɗa shi, ko babban masani ne, mai ilimi ne sosai, ilimin alkalanci, to a naɗa shi yayi, saboda da abin da za ka gwada mai shi ma yana da. Yayi a naɗa talaka, talaka kaga sai ta wawura galibi, ya ta sai da shari'a, ya ta tara kuɗi, yana ganin ba wani abu ba ne. Shi ka wani abu ne da yake jiran shi ranar alkiyama. Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Da haka da wannan hadisi ya nuna mana cewa ba da cin hanci ba da kyau a wurin shari'a ko ba wurin shari'a ba ma ba da kyau gaba ɗaya.
Cin hanci haramun ne, yana daga cikin abubuwan da suke ɓata ƙasa. Ko? Yana daga cikin abubuwa waɗanda suke lalata ƙasa su ɓata ta, ƙasa ta ci baya, wanda ya kamata a ba sai a hana shi, wanda ya kamata a hana kuma sai a ba shi. Wani abin bai kamata ba a bari cikin ƙasa, amma saboda cin hanci sai a bar shi. Allah ya kiyaye. Wani Abdullahi bin Zubair radiyallahu anhu ma qal, an karɓa hadisi daga Abdullahi dan Zubair, Allah ya kara masa yarda, ya ce qada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci annal khasmaini, lalle masu husuma guda biyu, masu shari'a da wanda aka kawo kara da mai kawo kara, ya qa'udani, za su zamnawa baina yaday al-hakim, gaban sarki ko gaban alkali. Rawahu Abu Dawuda wa sahahu al-Hakim. Abu Dawuda ya rawaito wannan hadisi, Imam al-Hakim ya ce hadisi ne ingantacce. Ina hadisi dalili ne da yake nuna mu cewa wato dole ne masu shari'a idan sun zo wurin shari'a zanna gaban alkali ya masu shari'a, kuma wurin zama ma ya zama duk ɗaya ne, wurin zaman su ya zamanto duk ɗaya ne ba tare da an bambanta wani akan wani ba. In wannan ya zanna kujera shi ma wannan ya zanna, in wannan ya zanna ga ƙasa wannan ya zanna, in wannan ya tashi tsaye shi ma ya tashi tsaye. Suka ce sai in musulmi ne, sai in musulmi ne, shi kuma guda ba musulmi ba ne, to ana ya bambanta wurin zamansu. Kamar yadda ya zo a cikin kissan Sayyidina Ali, Allah ya kara mashi yarda, tare da abokin shari'a shi wanda yake ba musulmi ba ne, ba Yahude ne, kuma shi Sayyidina Ali shine shugaban musulmi gaba ɗaya, kuma ya zo yi shari'a da shi, shine sarki, shine president gaba ɗaya. Sayyidina Ali ya samu rigar shi ta yaƙi a wurin wannan Bayahuda. Bayahuda ya cince ta, ya yi sanarwarta. Da ya sanarwarta ya cinci riga, sai Sayyidina Ali ya ce riga ta ce, ta wado daga raƙumina. Sai Bayahuda ya ce a'a, ya ce riga ta ce kuma ga ta ga hannuna. Sa'an Bayahuda ya ce to tsakanina da kai mu je wurin alkali ya mana shari'a. Sai suka je wurin alkali Shuraihu, a lokacin shine alkali. Lokacin da ya ga Sayyidina Ali ya taho, sai ya tashi daga wurin shi, sai ya zauna da Sayyidina Ali wurin, saboda shine shugaba. Sai ya sauka daga wurin shari'a sai ya wa Sayyidina Ali. Sai Sayyidina Ali ya ce da abokin rigima ta ya kasance daga cikin musulmi ne, da na daidaita shi a wurin zama. Ana mahallin shahidi shine idan aka zo wurin shari'a da musulmi da wanda ba musulmi ba, to ana bambanta wurin zama. Yawwa, sai shi yasa Sayyidina Ali ya zanna wurin alƙalin. Sai Sayyidina Ali ce da a ce abokin rigima ta ɗin nan musulmi ne, to da na zauna daidai da daidai da shi. Amma ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kakku daidaita su a wurin zama, su wanda ba musulmi ba. Sai alkali Shuraihu ya ce ma Sayyidina Ali, a me kake so ya amiral mu'mini? Sai ya ce rigata abin nan, rigata ce ta yaƙi, ta wado daga raƙumina, wannan Bayahuda ya tsince ta. Sai Bayahude ya ce, a sai Shuraihu ya ce ma Bayahude, ya ce kai Bayahude, ya ce ka ba shi rigar shi ba. Ya ce ma Bayahude me za ka cewa? Sai Bayahude ya ce rigata ce kuma ga ta ga hannuna. Ka taɓa ganin kayan wani ga hannun wani? Sai Shuraihu ya ce gaskiya ne, wallahi amiral mu'minina, lalle rigar ka ce, amma matsalar sai ka samo shaida wanda zai maka shaida cewa rigar ka ce. Abinda yasa saboda Shuraihu ya san Sayyidina Aliyu duniya bai doke ta komi ba, kuma shine amirul mu'minin, sarki ne, kuma mutum ne wanda in ba manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam ba wanda shi imani. In ma ka kai imanin shi sai dai ku yi kunnan doki.
To kaga ba maganan wani ayi ƙarya ko wani abu, da an wuce wurin. Ya ce to gaskiya sai ka samu shaida. Sarkin duniya gaba ɗaya na musulmi fa. Sai ya ce to akwai bawan shi, ya kira bawan shi Kambar, ya kira ɗan shi Husaini, ya ce ga sanan zuwa su mana shaida cewa riga ta ce. Sai sarki ya ce to, a alkali ya ce tun da dai ka kawo shaidu guda biyu, ɗayan bawanka ne mun karɓi shaidar shi, amma ɗanka ɗa baya ma uban shaida. Ko ba haka ba? Sai na ce mai sakilatka ummuka ya Shuraihu, sai kai Shuraih, mahaifiyarka ta yi wabinka. Baka ji sai na Umar yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba Al-Hasan wal Husaini sayyida shababi ahli janna. Hassan da Husaini su ne shugabannin matasan aljanna ba. In kawo shi shaida ka ce ba karɓo shaida shi. Sai alkali ya ce na'am, ya ce mun yarda da cewa lallai shine shugaban matasan aljanna, amma dai ba za mu halatta shaida shi ba saboda ɗanka ne. Sa'annan sai ya ce ma Bayahudan, doki rigar ka ta heka, ba yi da shaida. Ta san wani abu sai mutanen da ko? Sarki yana shari'a da talakan shi kuma ba musulmi ba. Sai ba Yahudi ya ce Amirul Muminina ya zo tare da ni wurin alƙalin musulmi, kuma alƙali ya mana hukunci ya bani riga kuma ya yarda da wannan hukuncin. Ya ce wallahi gaskiya ne ya Amirul Mu'minin, ya ce wallahi rigar ka ce, kuma ta walo ne daga raƙuminka, ni na tsince ta. Ya ce kawai na yi haka ne don in ga matuƙar adalcin. Bai huɗu ne yana kafirin shi ba. Da ya gane wannan mu'amala sai ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. In ce na shaida cewa lalle babu na musulunta kawai. Ya ce ga rigar ka, shi kuma sai na lece a riƙe ta, ni ma na maka tukuici da ita tunda ka musulunta. To da abin da ya kawo wannan shine yawa aka ce masu shari'a kamata ya azannar da su gaba alkali daidai da daidai ba tare da an bambanta ba ko? Yawa sai idan wani ba musulmi ba ne a cikin su. Allah ya sa mu dace. Wa an Zaid bin Khalid al-Juhani radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala. Ya ina sani. Babu shahadati ko? Baban da yake bayanin shahada, shaida. Shaida wurin hukunci. Ko kuma shaida ma gaba ɗaya, ko wurin hukunci ko ba wurin hukunci ba. Malai ya ce wa an Zaid bin Khalid al-Juhani radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, lalle annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ala ukhbirukum bi khairi shuhada, shin kuna so in ba ku labari masu shaida waɗanda suka fi alheri? Cikin masu shaida wane ne mafi alheri? Huwa alladhi yati bi shahadatin, shine wanda zai zo da shaida, bi shahadati qabla an yus'alaha, gabanin a tambaye shi ita. Shine wanda zai ba da shaida tun ba a ce shaida ba, saboda ya san abin. Wannan shine mafi alherin mai shaida. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Yana hadisi yana nuna mana cewa mafi alheri shine mutum ya ba da shaida tun ba sa ya shaida ba. A wannan kuma ya ci karo da hadisin da za mu karanta nan gaba, hadisin da yake thumma yakunu qaumun yashhaduna wala yustashhadun. Sa'annan za a samu wasu mutane su zanke yin shaida ba a neme su shaida ba. Sannan kuma an ce wanda yake shaida ba a roke shi ba a neme shi shaida ba, shine mafi alheri.
Wancan sai aka ce shine wanda yake shaida ta banza wanda ba ta gaskiya bace, shine aka zarga. Amma na farko hadisin da muka karanta shi yana magana yaban mai shaida wanda yake yin shaida kuma da gaskiya. Yawwa. Saraka kai shaida ta gaskiya tun ba sa kai zumudi ka faɗi alheri ne. Amma kai shaida ta banza ba a neme ka ba, kuma kai shaida ta ƙarya ta rashin gaskiya, to wannan bai da kyau. Allah ya kiyaye. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine wanda yake ba da shaida tun kafin a tambaye shi shaida. Wannan ya nuna cewa irin wannan ɗabi'a ɗabi'a ce mai kyau. Malamai suka ce tana yiwuwa ya san abin da shi mai haƙi bai sani ba, shi yasa zai ba da shaida. Yana wani zo wurin shari'a sai ce shine shaida, ga yadda aka yi abin, ga yadda aka yi abin, saboda ba mamaki shi mutumin bai sani ba, ko kuma shi mutumin ya rasu ya bar magada, akwai wani haƙƙin shi, shi wannan mutumin da ya rasu akwai wani haƙƙin shi wurin mutane, shi wannan ya sani, su magada ba sani ba. To kaga ya ba da shaida cewa wurin wani akwai haƙƙin ku magada, alheri ne ko ba alheri ba? Alheri ne. In ya ɓoye bai gai ba, kaga ya saban Allah. To da sauran abubuwa dai waɗanda suke sa mutum ya shaida ba a tambaye shi ba saboda gaskiyar da ya sani da kuma haƙƙi kai to zarta. Allah ya sa mu dace. Wa an Imran bin Husayn radiyallahu anhu qala, an karɓa hadisi daga Imran dan Husayn, Allah ya kara masa yarda, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata gare shi ya ce, inna khairakum qarni, lalle mafi alherin ku su ne zamani na. Mafi alherin mutanen ku su ne mutanen da suka yi rayuwa zamani na, shine qarn, shekara 100. Ma'ana daga lokacin da Allah ya kuwa Nabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa shekara 100. Muna ganewa ko? To waɗannan su ne mafi alheri saboda sun rayu tare da manzo Allah, malamin su manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sun sha karatu, sun sha tarbiyya, sun sha tsarkakewa, sun sha da abin da ya kamata su sha. Malamin su mai tarbiyyan su mai koyar da su shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga kawai ba za a samu mutanen da suka fi waɗannan mutanen ba, waɗanda numfashinsu yana shaƙan numfashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna musabaha da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, limamin su manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, malamin su mai masu wa'azi manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, mai masu dauran aure manzo Allah ne, mai masu sallar jana'iza manzo Allah ne, komi. Kaga manzo Allah dai inda yana tare da albarkashi, su kuma suna tare da shi suna ɗibar ta ko? To da haka Annabi alaihi salatu wasallam ya ce inna khairakum qarni, lalle mafi alherin ku su ne karni na. Thumma alladhina yalunahu, sa'an nan waɗanda ke bin su daga sahabbai sai wa? Sai tabi'ai. Shine thumma alladhina yalunahum, sa'an nan waɗanda ke bin bayan su. Thumma alladhina yalunahum, sa'an nan kuma waɗanda ke bayan su su ne tabi'u tabi'in, mabiyan tabi'ai. Sahabbai su ne waɗanda suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam suna masu imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma suka mutu akan imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma suna da yawa. An ce sun kai mutum 100,000 da wani abu. Wasu ma malamai suna cewa adadin yawan sahabbai adadin yawan annabawan Allah. Da annabawan Allah suke 124,000, haka su ma sahabbai suke 124,000. Kaga suna da yawa. Ne za ka cika ka yi bayaninsu, kaga yi ka zano sunayensu, ai an kawo aiki. Kuma suna nan malamai duk sun rubutu kansu, duk sun rubuta tarihinsu gaba ɗaya. Tarihinsu gaba ɗaya yana cikin Siyar A'lamin Nubala, duk sahabbai gaba ɗaya. Littafi ne guda kwara 25 kawai tarihin manzala ne da sahabban shi, guda 25 ne. To ka san kau duka suna cikin To gabanin shi akwai al-Isti'ab fi ma'rifatil ashab na babban malami Ibn Abdul Barr, shi ma ya kawo su gaba ɗaya duka. Wani ka samu tarihin shi mai yawa, wani ka samu tarihin shi gajere, haka dai. Masahabbai sanannu tarihin su yawa gare shi, kama Abubakar, kama Umar, kama Usman, kama Aliyu, tarihin su yawa gare shi. Da sauran alasharatul mubashsharuna bil janna, su ma tarihin su yana da yawa, guda shidda. Da sauran mutanen Badar, da sauran mutanen Uhud, da sauran mutanen abin nan ghazwatu Fath Makka, da sauran dai sahabbai suna da yawa. Kuma yana da kyau mutum ya san su. Nan manzo Allah yana bayanin cewa babu zamani mai alkhairi kamar zamanin da sahabban shi suka rayu, saboda tare da shi suke da rai. Su kuma tabi'ai su ne waɗanda suka yi imani da Allah subhanahu wataala da manzon Allah, sa'annan kuma suka ga sahabbai. Su sahabbai ba imani ake da su ba, son sake a kaunace su. Imani ana yin shi ne da Allah da manzon Allah da Alkur'ani mai girma. Amma su mutanen kirki ne da Allah ya yabe su, ya wasa su, ya ɗaukaka su, ya bayanin daraja da matsayi da Allah ya ba su. To waɗanda suka rayu tare da sahabbai su ne tabi'ai, waɗanda aka haihuwa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 10 ko shekara 15 ko shekara 20, haka dai, duk sun ga sahabbai. Malamansu su ne wa? Su ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ake, su ma suna da yawa. To su ma duk in kana son bayanin su da akwai cikin littattafan addinin musulunci. Da an yi bayanin tarihinsu. Kuma tarihinsu, kamar yanzu wannan alƙalin kaga ba sahabi ba ne, tabi'i ne. Wannan alƙalin na Sayyidina Aliyu, Shuraih alqadi, tabi'i ne, ba sahabi ba ne. To suna nan kuma su ma masu tarin yawa, mutanen kirki bayan Allah na gari. Su ma duk malamai sun yi bayanin su, kuma karatun tarihin su zai baka mamaki da baka sha'awa. Zaka yanzu nan aka ji abin burgewa ciki ko? To haka dai zaka samun tarihin su, irin su Al-Hasan al-Basri, irin su Sa'idu ibn al-Musayyib, irin su Sa'id ibn Jubair, irin su Mujahid ibn Jabr, suna da yawa. Su ma masu tarin yawa ne, dukkan su mutanen kirki bayan Allah ne na ƙwarai. Manzo Allah yana yaban su, ya ce sa'annan waɗanda suka biyo bayan su sahabbai da kuma waɗanda suka biyo bayan tabi'ai. Thumma yakunu qaumun yashhaduna, sa'annan wasu mutane su kasance suna yin shaida, wala yustashhadun, alhali ba neman su shaida. Suna ganewa ko? Suna neman, suna ba da shaida, ba a neme su ba da shaida ba. Ma'ana kenan bayan su abubuwa za su lalace. Bayan tabi'ai to kuma abubuwa za su zangi samun canji. Saboda duk lokacin da aka yi nisa da zamanin annabta, to canji yana samun mutane cikin addininsu. Ko malami ne yake baku karatu, kullum ya ta baku karatu, duk da Allah ya sa ya tashi ya bar garin, ko kuma Allah ya mai cikawa, za ka ga wani daga ran da ya bar zuwa makaranta. Raunin da ya samu kenan. Daga ran nan sai shaidan ya raya mai, to wurin wani malami za ta ya ɗauki karatu ma. Shi kenan. Bayan wasu shekaru sai gan shi ya lalace gaba ɗaya, da yana da tarbiyya da hali na ƙwarai, shi kenan ya watsar. Saboda ya ɗauka babu wani malami da zai bai karatu. Kenan sai ka iske shi kamar bai taɓa zanna wurin malami yana koyon karatu. To mai yawan mutane da haka suke. ‘Yan kaɗan ne za ka samu mutum ya dage ya ce bari ya koma wurin malam wane, bari ai da duka wuraren da ake karatu ne ya saurari karatu. To ballantana shekara 300, a kasan ba ƙananan shekaru ba ne. Wannan rasuwan malami ba da 'yan watanni ko da 'yan shekaru ma mutum ya lalace. To ina ga wanda ya zo bayan shi daɗa. To shi yasa annabi yake ba da labari wasu za su ba da shaida ba a neme su shaida ba. Idan kaga al'amura sun fara tabarbarewa. Wa yakhununa, kuma su yi ta cin amana, wala yu'tamanun, ba su amana. Kaji. Kenan da can zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam ana mi ana riƙe amana ba a cinta.
Manzo Allah ya ba da labarin wasu mutane cikin mutanen da cewa 'yan kasuwa ne, ya zo wani gari sayan kaya, ya samu kaya da yawa, ya sayi kaya, kuɗin shi suka kare, saboda kayan ran an kawo su da yawa kuma da sauƙi. Sai ya samu wani ya zo da kuɗin shi wurin sayan kaya, amma ba irin kayan shi, ga kuɗi ga hannun shi. Sai ya ce mai, kai bawan Allah, ana ta sayan kaya, ana ta harkoki. Ya ce, kai ba ka saye? Ya ce, wallahi babu irin kayana, na juya na shiga kasuwan nan ko ina na diba babu. Ya ce, ka da kayan mana wani taimako, ka ranta mana wannan kuɗin, saboda ga kaya na ni irin na da yawa,